Gwamnatin Najeriya na neman bashin kusan Naira tiriliyan 18 don zubawa a kasafin kuɗin shekarar 2026. Ministan Tsaro Bello Matawalle ya maka Murtala Asada a kotu kan zargin ɓata masa suna da ya yi cewa shi ke ɗaukar nauyin 'yan bindiga. Bello Turji ya shiga fargaba yayin da sojojin Najeriya ke ƙara mamayarsa. Gidauniyar Dangote ta sanar da ware Naira tiriliyan 1 domin tallafawa yaran da ba sa zuwa makaranta a faɗin Najeriya. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Ga cikakkun labaran duniyan tare da ni naku Usman Ɗahiru. Ministan Tsaro Matawalle ya maka Murtala Asada a kotu kan zargin ɓata masa suna. Ministan Tsaron na tarayya mai kula da harkokin tsaro Bello Muhammadu Matawalle ya shigar da ƙara a gaban kotu kan abin da ya bayyana a matsayin ɓatanci da ake yi wa mutuncinsa ta kafafen sada zumunta, inda aka zargi Murtala Asada da yin maganganu da ke ɓata suna tare da jawo masa lahani a idon jama'a. Jami'an kotu sun tabbatar da cewa a makon da ya gabata, mai aikin bayar da sammaci ya yi yunƙurin miƙa masa takardun kotu a jihar Sokoto, amma bai samu ganinsa ba, kamar yadda rahotanni suka nuna, ba a iya ganinsa ba. Ana jiran mataki na gaba daga kotu bayan kammala miƙa takardun da tsara ranar sauraron shari'ar. Bello Turji ya shiga fargaba yayin da sojojin Najeriya ke ƙara mamayarsa. Rundunar sojojin Najeriya na ci gaba da mamayar maɓoyar fitaccen shugaban ɓarayin daji Bello Turji bayan ajalin babban abokinsa na ta'addanci Kacalla Kallamu a gagarumin sumamen da sojojin runduna ta 8 suka kai a Sabon Birni, jihar Sokoto. Majiyar soja ta tabbatar da cewa an yi ajalin Kallamu ne tare da haɗin gwiwar 'yan sa-kai a Kuruwa, inda sojojin suka kuma hallaka wani babban mai samarwa Turji kayan aiki. Kallamu, ɗan asalin garin Idi, ya jima yana hargitsa yankin gabashin Sokoto ta hanyar ɗaukar rayuka, garkuwa da mutane da kuma kai hari a ƙauyaku, inda yake da kimanin mayaƙa 100 a ƙarƙashinsa. Wani masanin harkokin tsaro, Farfesa Murtala Ahmed Rufa'i, ya shaidawa Daily Trust cewa duk da rashin Kallamu, ayyukan Turji na iya ci gaba, kasancewar ba ya cikin manyan kwamandojinsa na kai tsaye, domin yana biyayya ga Sa'idu Malam, wato Sa'idu Buzu na biyu, a matsayin mataimakin Turji kuma surukinsa. An ƙaddamar da shirin tallafin karatu na gidauniyar Aliko Dangote a Legas. An ƙaddamar da shirin tallafin ilimi na gidauniyar Aliko Dangote Foundation Education Scholarship Initiative a yayin taron. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Kashim Shettima, ya yi kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki da su ƙara dagewa wajen gina makomar da kowane yaro ɗan Najeriya zai iya zama mai dogaro da kansa. Shirin, wanda ake ƙiyasta za a sadaukar da Naira tiriliyan 1 cikin shekaru 10 masu zuwa, zai tallafa wa ɗalibai daga matakai daban-daban na ilimi ta hanyar shirye-shiryen taimako da aka tsara domin su. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Tashar DDC Hausa. Idan wannan karan shine karon ku na farko da kuka fara bibiyan channel ɗinmu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share.